A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu yau za mu tattauna a yayin da kowa ya mutu a duniya, shin ka san abin da zai faru? Idan baka sani ba, biyo mu a wannan bidiyo, insha Allahu za mu sanar da kai kamar yadda Allah ya sanar da mu da izinin Allah. Saboda haka kafin mu shiga cikin bayanin wannan bidiyo, danna mana alamar liking da na alamar subscribing, yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala ga bayanin kamar haka. Bayan kowa a duniya ya mutu, mala'iku sama ta bakwai sun mutu, sai sauran mala'iku guda huɗu za su rage. Wato Jibrila, Mika'ilu, Israfil da kuma Malakul Mauti, Isra'il. Allah Maɗaukakin Sarki zai kira Malakul Mauti ya ce, "Ya mala'ikan mutuwa, wa ya rage?" Sai mala'ikan mutuwa ya ce, "Ya Ubangiji, kai ne masani, ya rage ni Israfil, Mika'ilu, Jibrili da ni bawanka Malakul Mauti." Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masa, "Je ka ka karɓi ran Jibrilu." Mala'ikan mutuwa zai je wajen Jibrilu ya same shi yana sujjada da ibada, sai ya matse shi sosai har sai ya mutu. Sai Allah zai sake tambayarsa, "Wa ya rage, ya mala'ikan mutuwa?" Sai mala'ikan mutuwa ya ce, "Ya Ubangiji, kai ne mafi sani, ya rage Mika'ilu, Israfil da ni bawanka Malakul Mauti." Sai Allah ya ce masa, "Je ka ka karɓi ran Mika'ilu." Sai mala'ikan mutuwa ya je ya sami Mika'ilu ya karɓi ransa ya faɗi matacce. Sai Allah Ta'ala ya ƙara tambayar shi, "Shin yanzu wa ya rage?" Sai mala'ikan mutuwa ya ce, "Ya Ubangiji, kai ne mafi sani, ya rage Israfil da ni bawanka Malakul Mauti." Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Je ka ka karɓi ran Israfilu." Mala'ikan mutuwa zai tafi ya karɓi ran Israfilu ya faɗi matacce. Daga nan Allah zai sake tambayarsa, "Wa ya rage, ya mala'ikan mutuwa?" Sai mala'ikan mutuwa ya ce, "Ya Ubangiji, kai ne mafi sani, ni kaɗai ne na rage." Sai Allah Maɗaukaki Sarki ya ce masa, "Da darajata da girman mulkina, lallai kai ne kai ma za ka ɗanɗana mutuwa kamar yadda duk bayina suka ɗanɗana. Je ka ka mutu tsakanin wuta da aljanna." Sai mala'ikan mutuwa ya tafi ya faɗi matacce a wannan wuri da Allah ya umarce sa tsakanin wuta da aljanna. A nan zai je ya faɗi matacce. Bayan nan Allah Maɗaukakin Sarki zai kalli duniya ya ce, "Ina sarakuna, ina mayanka, ina dukiya da arziki da aka tara, ina wanda suka yi girman kai suka raina bayina, wa yake da iko a yau?" Babu wanda zai ansa domin babu wanda ya rage a wannan duniya, kowa ya mutu, babu kuma wanda zai rage. To a nan kuma bayan haka abin da zai faru shi ne, don haka ya zama wajibi mu shirya kanmu da imani da kyakkyawan ayyuka mu da za mu nisanci shiga wuta da adalci da rana da babu wanda zai iya taimakonmu face Allah Subhanahu wa Ta'ala. To wannan abin da zai faru kenan bayan kowa ya mutu a wannan duniya. Saboda haka wannan tarihi zai taimake mu ya ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen zamantakewar rayuwarmu, mu yi sani cewa dukkanin abin da ka mallaka to akwai ranan da zai ƙare a wannan duniya, ba ma sai ranan tashin alƙiyama ba. Saboda haka ya zama dole 'yan uwa mu falka, mu san yadda za mu yi domin mu gyara rayuwarmu da zamantakewarmu da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka insha Allahu ta'ala nan muka zo ƙarshen wannan bayani. Ku taimaka ku yi sharing.
Zuwa ga 'yan uwan da ba su sani ba, domin su ma su sani. Sannan kuma ku danna ma wannan bidiyo liking domin ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. A nan za mu dakata. Da haka muke cewa wa alaikumus salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.